أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna kuma roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje wani ɗan ta'aliki nake da shi wanda zan gabatar yanzu akan tsokaci da lauyan wanda ake ƙara, wato wanda ake ƙara shine Dr. Abdallah Wai. Akan tsokacin da lauyansa yayi zan danna shi sannan in yi ta'aliki kuma. Wato ni ko da yake gaskiya tafarkin bid'an ne, wallahi haka yake, hauka ne kawai a ciki. Wallahi in dai ka kwankwaɗe ta to sai ka yi hauka. Haka lamarin biɗa yake, in dai ka sha ta wallahi sai ka yi hauka. Kuma haukan nan in baka yi kana yaro ba to za ka yi kana saurayi, in baka yi kana saurayi ba in ka tsufa za ka yi wannan haukan na biɗa. Haka take ita, ba saiti, ɗirkaniya ce. Sunna ce take da saiti, take da tsari, saboda sunna maganar wahayi ce. Amma ita biɗa magana ce ta molanka, ƙirƙiren waɗansu mutane, ba addinin Allah ba ne. Saboda in kaga akwai tunani ma, to ko da akwai lafiyayyen hankali, kai karan kanka za ka fahimci waɗanda suke da'awar sun kai ƙara, za ka fahimci ba su san inda aka dosa ba gaskiya. In dai kana da hankali, za ka san ba su san ma inda aka dosa ba, ba su da wayewa ta addini, sannan ba su da wayewa ta zamani, duk babu. Haba da Allah, ni wallahi na faɗi, wallahi da ake danganta su zuwa ga Kano, wallahi kunya na ringa ji, wallahi. Haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah. Amma dai tsaya mu ji ta'aliƙin da zai yi akan wannan abin, sai in yi nima ta'aliki. Kai, Allah ya kyautata.
Sunana Barista Kamaluddin Umar, kuma mu ne lauyoyi waɗanda suke kare Dr. Abdullah Gadon Kaya a cikin wannan shari'a da aka shigar a wannan kotu.
To a yau gashi an zo gaban kotu, kuma kotu ta bujiro da ikonta da damar ta cewar a yi sulhu.
Ku ɗan yi haƙuri da Allah, ku ɗan yi haƙuri, zan sa muku kuji.
Da waɗanda ake kare.
Ku ɗan yi haƙuri da Allah, zan ɗan sa mana, zai ɗan yi ta'aliki ne akan abin. Ku ɗan bari da Allah, zan ɗan sa daga farko kenan.
Da waɗanda ake kare.
Sunana Barista Kamaluddin Umar, kuma mu ne lauyoyi waɗanda suke kare Dr. Abdullah Gadon Kaya a cikin wannan shari'a da aka shigar a wannan kotu.
To a yau gashi an zo gaban kotu, kuma kotu ta bujiro da ikonta da damar ta cewar a yi sulhu. Kuma ku ake ganin kamar aka yi ƙara ko aka yi ƙara ma don ku je ku ba da haƙuri ko janye kalaman ku, a shirye kuke?
Na farko abin da ya kamata ka duba shine akwai faɗi da ake cewa "He who assert must prove." Ma'ana duk mutumin da ya kawo da'awa to haƙƙi ne a kan shi da ya kawo hujjoji da dalilai gamsassu a gaban shari'a wadda zai tabbatar da cewa wanda ake ƙara yi laifi. To mu abin da muke cewa wannan ƙazafi ne, ƙage ne aka yi, kwata-kwata babu inda aka yi. Abin da zai baka mamaki shine da'awan da aka yi gaban kotu daban, Sannan kuma abin da ake yaɗawa a gari daban. Ta hanyar Ta hanyar fira da 'yan jaridu mana.
Ake yaɗa a gari?
Ana yaɗa abubuwa daban-daban, maganganu ne wanda mu abin da ke gaban kotu muna girmama shi.
Ko me kuke zaton?
Abin da muke, a'a, wato abin da zaka lura da shi shine lokacin da aka zo zama mun gabatar da dalilai guda uku muna suka akan hurumin kotu. Na farko, shi karan kanshi wanda ke ƙara, mun soki hurumin shi na shigar da ƙara, shine muke kira locus standi. Ma'ana shi ba shi da hurumin shigar da ƙara, saboda ya ce ya shigar da ƙara ne a madadin wasu ƙungiyoyi, wanda na farko ƙungiyoyin ba su da rajista a doka ma, a idon doka ba rajista kwata-kwata. To ta yaya kuma babu izinin wakilci daga waɗannan ƙungiyoyin? Na farko kenan. Na biyu kuma, abin da ake tuhuman wanda ake ƙara a gaban kotu ma babu shi a doka duka, duk dokan Najeriya babu shi a ciki. To za ka zo kotu ne ka ansa abin da ba doka ba ta san shi ba? Kun ga doka ba ta sani ba, to akan menene?
Wai barista, misali kotu ta ce a yi sulhu, kun ga
Ke to ai shi yasa nake baka dan shimfiɗa, ka gane, saboda ai akwai lokutan da an sha fira da wannan, mu kuma ba a fira da mu ba.
Ku ne ba ku yi ai.
A'a, shi yasa muke so a wanke duk wancan maganganu da aka yi, ko ba haka ba? To maganar sulhu magana ce wacce take mai kyau, mun yi maraba da ita, mun yi na'am da ita, domin idan ka duba a ƙasar nan namu fa, idan aka ce misali Kirista ya ce alloli uku ne, yanzu musulmi mun taɓa yadda da shi? Har abada. Ko muna so Allah ya kashe mu akan cewa Allah ɗaya ne? Ba haka ba ne ba? To yanzu saboda shi ya zo ya ce Allah uku ne, sai ka ce ka ya ce Allah uku ne, bar ka kai shi kotu. Kaga ba zai yiwu ba. To mu abin da muke cewa shine abin da ake tuhuman ba yi ba, amma sulhu wasu khair, sulhu alheri ne, abubuwa ne wanda za su gabatar da ko za su tabbatar da zaman lafiya da lumana. Dama mu akan tafarkin aka san malamai, musamman wanda ake ƙara, akan manhajin da aka san shi zaman lafiya da kare mutuncin al'umma da kare martabarsu. To don haka za mu zauna da ɓangaren kuma duk abin da I cannot preempt, ko ba ka ba zan iya cewa ga outcome ɗin zamar da za a yi ba, amma dai mu ta ɓangaren mu sulhu abu ne wanda yake mai kyau gaskiya.
Ma'ana za ku zauna ku sulhu?
A to za a zauna a yi sulhu wani, amma maganin cewa da kuka yi tambaya cewa kila wanda ake kara ya bada haƙuri, to akan mutumin laifin da mutum bai ba zai bada haƙuri akan mene?
Hakurin akan me za ku
To shi sulhu haƙuri, a to sulhu akan abin da ke gaban kotu za a yi sulhu idan har za mu zauna ne. Ai ba zan iya cewa ga abubuwan da za mu tattauna ba, ga abin da zai zama outcome ba, amma kotu ta ba da umarni a zauna, kuma za mu bi umarnin kotu mu zauna. Yawa shi ne.
Wato kai, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Wallahi sun matallahi kun tozartar da kanku, wallahi, wallahi kun tozartar da kanku, wallahi, wallahi kun tozartar da kanku, wallahi. Musamman ma manya daga cikin ku, dattijawa da al'umma suke muku kallon nutsuwa da hankali da sanin ya kamata, wanda ake tsammanin tarbiyya kyakkyawa daga gare ku, wanda ake tunanin cewa kun yi rayuwa mai kyau, za ku babbaye mai kyau, waɗanda ake tunanin kuna da magada jajirtattu na ƙwarai. Allah akwai matsala ba. Ɗirkaniya kenan, wallahi akwai matsala. Tsaya mu ji. Ni babban abin da ya bani mamaki shine gaskiya dole ashe na yi gaskiya da na faɗi. Na ce lauyan mata aliki ake masa. Wato abin da kuka kai wa alƙali daban a gaban kotu, abin da kuka zo shi ya sa mana har na zargi lauya, nake cewa kaman ma bai san abin da yake ba, bai san aikinsa ba. Bayan a ƙa'ida na lauya, in zaka kawo masa case, sai kai masa bayanin duk yanda abin ya faru. Kaga kai ko da a ce kai ne baka da gaskiya, to dan ya san makaman aikin ma yanda suke wannan, duk sai ka gaya masa, to fa ga abin da ya faru, gaskiya gashi kaza, amma kana so ai kaza kaza kaza, duk sai ka faɗi abin da kake da ƙorafi a kai. To sai na ga anewa lauya talƙini, kamar wato lauya shi bai san abin ma da ya gabata a gaban kotu ba kenan. Ashe wai abin da suka kai wa alƙali daban. Kai, Allah, na mutanen ɗugaggu ne ku.
Wai a ci abin da suka kai wa alkali daban, abin da suka fito suna haskawa a social media daban. Aba, ni na yi mamaki mana. Ni na yi mamaki, na ga ana laƙana wa lauya kalamai ya faɗi. Ashe canjawa aka yi. Tsaya mu ɗan gani. Inna lillahi.
Maulidi, maukibi, cewa masu maulidi cewa ya ce du masu maulidi, maukibi, cewa masu maulidi cewa yan bid'a ne, kuma wanne ya fitar da su a musulunci?
Waye ya faɗa?
Ya fitar da su a musulunci.
Waye ya faɗa?
Wanda ya faɗa, wanda muka kara a gaban wannan kotu, mai suna Malam Abdallah Gadon Kaya. Mun faɗi ranakun da ya faɗi wannan.
Dan girman Allah ka ji. Wato babu ma takamaimai abu guda ɗaya, dan maukibi daban, maulidi daban. Sannan kuma ranar takuta ha daban. Wato kwata-kwata in ka duba abun fa ko gaskiya dole ina jin dole gaskiya alƙali daman kawai ya tura ku ya ce ai ku je ku zauna. Kuma ya ce sulhu ne saboda kawai tunda kun kwashi jiki kun je. Kawai shi yasa zai ce a je a yi sulhu. Saboda kun kwashi jiki kun je, kada ya yi muku korar kare. Eh, kai ya muku Allah korar kare. Shi yasa tsaya ka ga yanda ake yi wa shi lauyan shi talƙini.
Masu maulidi cewa yan bid'a ne, kuma wanne ya fitar da su a musulunci?
Tsaya ku ji.
Ya ce du masu maulidi, maukibi.
A ka ji ko? Masu maulidi, maukibi. Kai ana laƙana ma maulidi, kai kuma kana faɗin maukibi. To me a gaban alƙali? Ai ya kamata ai mu san abin da kuka kai gaban alƙali. Tunda an ce maukibi, an ce maulidi, wanne kuka kai? Ko duk guda biyun kuka kai gaban alƙali ne? Haba baba, baba, Allah ya ƙara ma lafiya baba, Allah ya sa shiriya ta zo ma kafin ka koma zuwa ga Allah. Amma dai akwai matsala gaskiya yanzu. Za mu
Ya ce du masu maulidi, maukibi.
A to kaga shi lauya ba a ce ka ce maukibi fa. Lauya maulidi baba ya lakkana ma, ya ce ka ce maulidi, masu maulidi. Amma ka ƙara da maukibi. To tsaya mu ji.
Masu maulidi cewa yan bid'a ne, kuma wanne ya fitar da su a musulunci?
Waye ya faɗa?
To.
Ya fitar da su a musulunci.
Duba littafi, duba littafi, lauya.
Wanda ya faɗa, wanda muka kara a gaban wannan kotu.
To.
Mai suna Malam Abdallah Gadon Kaya. Mun faɗi ranakun da ya faɗi wannan.
To.
Ya ce du masu
Dan girman zatin Allah ka duba ka gani, dan Allah. Haka kawai baba kana dattijo zaka tozartar da kanka a idan duniya. Baba, wai ba a gaya ma akwai su Alkanawi a social media ba ne baba? Za su haska abin da aka yi su yi ta'aliki. Baba, baka da wannan labarin ne baba? Baba, baka san social media ba ne? Dan Allah baba. Baba, Allah ya shirye ka baba. Haba. Iman ashe abin da kuka kai gaban kotu daban, wato abin da kuka fito kuna faɗi daban. A gashi yanda lauyan yake yin bayani. Shi yasa lauyan abin da yake faɗi, wallahi kana ji, masha Allah, ahli sunna ku tashi ku yi karatu wallahi. Ko don ku kare tafarkin sunna, ku tashi ku yi karatu. A samu lauyoyi a cikin ku ahli sunna. A samu alƙalai a cikin ku ahli sunna. Duk wani gaba wacce za a yi wa sunna illa, ahli sunna ku tashi ku karance ta dan Allah. Kai daga kallon wannan lauyan, kai ba sai an ce ma ahli sunna ba ne. Da nutsuwa da hankali da sanin ya kamata, duk ya fi wa'ancan tarkacen. Kuma ka duba ka gani yanda 'yan jarida suke ƙoƙarin sa masa kalma a baki. Amma ka duba ka ga yadda yake cafewa, sannan ya mulmula ta, sannan ya mulmulo musu.
Amma ka duba waɗannan duk a rikice suke, da shi baban da shi lauyan da waɗanda suke bayan. Shi ma baban har talƙini aka ringa masa. Wato ashe abin da suka kai gaban kotu daban, abin da suka fito suke.
Sunana Barista Kamaluddin Umar. Kuma mu ne lauyoyi waɗanda suke kare Dr. Abdullah Gadon Kaya a cikin wannan shari'a da aka shigar a wannan kotu.
Na. To a yau gashi an zo gaban kotu, kuma kotu ta bujiro da ikonta da damar ta cewar a yi sulhu. Kuma ku ake ganin kamar aka yi ƙara, ko aka yi ƙara ma don ku je ku ba da haƙuri ko janye kalaman ku, a shirye kuke?
Na farko abin da ya kamata ka duba shine.
Kaji ko? Wannan shine sanin makamar aiki. Wato kaga abin da suka wullo masa, amma da yake shi ya zo ne da manufa, akwai saƙon da yake so ya isar. Kana ɗan jarida, ya za ka sawa lauyan sunna mai hankali kalma a baki ka ce wannan wai kake so wai ya gaya ma? Daga farko ma kai kana saurara ka san cewa wannan ya san abin da yake. Ga abin da ɗan jaridan ya so ya sa masa a baki, amma shi kuma da yake yana da target, aikin hankali kenan. To kaga in lauya ne, kaga irin waɗanda nan ya kamata a ɗauka, ba ɗiggaggu ba waɗanda ba su san ma aikinsu ba, ba waɗanda ake wa talƙini a gaban al'umma ba. Ya kuma ku gani.
Da waɗanda ake kare.
Sunana Barista Kamaluddin Umar. Kuma mu ne lauyoyi waɗanda suke kare Dr. Abdullah Gadon Kaya a cikin wannan shari'a da aka shigar a wannan kotu.
Na. To a yau gashi an zo gaban kotu, kuma kotu ta bujiro da ikonta da damar ta cewar a yi sulhu. Kuma ku ake ganin kamar aka yi ƙara, ko aka yi ƙara ma don ku je ku ba da haƙuri ko janye kalaman ku, a shirye kuke?
Na farko abin da ya kamata.
Kaji ko? Wato kamar ya ce eh, a shirye muke, za mu ba da haƙuri, kaza kaza kaza. Lauyan ahli sunna za ka yi wa irin wannan?
Duba shi ne, akwai faɗi da ake cewa "He who assert must prove." Ma'ana duk mutumin da ya kawo da'awa, to haƙƙi ne a kan shi da ya kawo hujjoji da dalilai gamsassu a gaban shari'a wadda zai tabbatar da cewa wanda ake ƙara yi laifi. To mu abin
To kaji ko, wannan shine haka kuma yake cikin shari'a, Islamic law. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Almuttahamu bari'un hatta tathbuta idanatuhu. Wannan shine abin da ke cikin shari'a. Saboda shi almuttaham bari ne. Bari ne. Almuttahamu bari'un. Ma fa'ala shay'an wa martakaba shay'an. Kullu man idda'a annahu qad irtakaba shay'an fa alayhi bid-dalil. Wannan shine aikin hankali, aikin ya kamata. Wannan shine ba. Albayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Al-muttahamu bari'un hatta tathbuta idanatuhu. Wannan shine. Muje lauya mai hankali.
Cewa wannan ƙazafi ne, ƙage ne aka yi, kwata-kwata babu inda aka yi. Abin da zai baka mamaki shine da wanda aka yi gaban kotu daban, sa'annan kuma abin da ake yaɗawa a gari daban.
Kaji ko? Abin da aka yi da'awa a gaban kotu daban, abin da ake yaɗawa a gari daban. Dan girman Allah, dan girman Allah, wanda yake da hankali ya san abin da yake kai. Shi yasa na cewa to alƙalan mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi kukan yi mu'amala da mahaukata, kukan yi mu'amala da shashashai, kukan yi mu'amala da ɗibgaggu, kukan yi mu'amala da kowane shawaragi. Allah ya saka wa alƙalai da alkhairi. Tsaya mu je to.
Ta hanyar fira da 'yan jaridu mana, ana yaɗa abubuwa daban-daban, maganganu ne wanda mu abin da ke gaban kotu muna girmama shi.
Ko me kuke zaton?
Abin da muke, a'a, wato abin da zaka lura da shi shine lokacin da aka zo zama mun gabatar da dalilai guda uku muna suka akan hurumin kotu. Na farko, shi karan kanshi wanda ke ƙara, mun soki hurumin shi na shigar da ƙara, shine muke kira locus standi, ma'ana shi.
Kaji ko? Amma baba da ya tashi a nan, kun san abin da yake da shi da lauyan, wai kaman ma cewa ake yi wai kotun nan ba ta da hurumin sauraron ƙarar. Sai suka so su wawaitar da hankalin masu sauraro.
Wai abu na musulunci, wai takuta ce ai ta musulunci, wai kotun musulunci. Wato kamar su waɗannan ɓangaren lauyoyi na Dr. Abdallah Gadon Ƙaya kamar suna sukan a kawo shari'ar musulunci ne kotun musulunci. Abin fa da suka so su watsa cikin al'umma kenan. Ashe ka ji ma, ashe haƙiƙanin abin shi karan kansa aka soka, ba shi da hurumin shigar da ƙara shi ma. Abubuwa uku aka soka, amma da ya zo kawai saboda su rikitar da al'umma. Wala ya kamata a ma ɗau mataki a kansu. Wallahi ya kamata kotu ta ɗau mataki a kansu. Za su zo su harzuka gari, za su tada hankalin al'umma. Wato sai suka nuna kamar ma ga wani musulmi yana kyamar a kai case ɗin musulunci kotun musulunci. Wallahi abin da suka nuna kenan. Wallahi ya kamata a ja musu kunne, ba wai kawai a tafi ai sulhu ba. Wallahi wallahi muna kira da malaminmu Dr. Abdallah, wallahi ba sulhu kaɗai ba, waɗannan in ba ku yi maganin su ba tun anan, wallahi za su haifar da faɗace-faɗace a garin Kano, za su haifar da husuma da rashin zaman lafiya da harziki wannan cikin al'umma. Wallahi ai maganin su, ba wai a tsaya ai sulhu ba, saboda gobe gobe ma za su ƙara yi. Ai matsawa suke, in suka ga ruwa sai su ƙara matsawa. Kaji ashe abin da aka soka, zan danna muku su za ku ji. Wato sai suka fito da fuskar abin kamar ga wani musulmi ma yana kyamar a kai case ɗin musulunci kotun musulunci. Kaji ashe abin da aka soka hakikanin gaskiya. Tsaya mu ji.
Na shigar da ƙara shine muke kira locus standi, ma'ana shi ba shi da hurumin shigar da ƙara saboda ya ce ya shigar kira locus standi.
Tsaya ku ji abin da aka
so. Suka akan hurumin kotu. Na farko, shi karan kanshi wanda ke ƙara mun su abin da zaka lura da shi shine lokacin da aka zo zama mun gabatar da dalilai guda uku muna suka akan hurumin kotu. Na farko, shi karan kanshi wanda ke ƙara mun soki hurumin shi na shigar da ƙara, shine muke kira locus standi, ma'ana shi ba shi da hurumin shigar da ƙara saboda ya ce ya shigar da ƙara ne a madadin wasu ƙungiyoyi, wanda na farko ƙungiyoyin ba su da rajista a doka ma, a idan doka ba rajista kwata-kwata. To ta yaya kuma babu izinin wakilci daga wannan ƙungiyoyin? Na farko kenan. Na biyu kuma, abin da ake tuhumin wanda ake ƙara a gaban kotu ma babu shi a doka duka, duk dokan Najeriya babu shi a ciki. To za ka zo kotu
Kai. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Wallahi Allah ne tura musu asiri.
Abin da ba doka ba ta san shi ba. Kun ga doka ba ta sani ba, to akan menene?
Wai barista, misali kotu ta ce a yi sulhu, kun ga
Eh, to ai shi yasa nake baka dan shimfiɗa, ka gane, saboda ai akwai lokutan da an sha fira da wannan, mu kuma ba a fira da mu ba.
Ku ne ba ku yi ai.
A'a, shi yasa muke so a wanke duk wancan maganganu da aka yi, ko ba?
A gaskiya ba za su yi hira da ku ba. Ka san shi ɗan jarida ya fi so ya yi hira da wawa wanda zai saki zancen da zai ringa trending. Eh, shi aikin ɗan jarida ai ya fi so ya kawo abu wanda zai ja hankalin al'umma, ya samu wani wawa ya yi su da baka. Eh, yaya za a yi su hira da ku? Ai dama ai ba su taɓa neman ku ba.
To maganar sulhu magana ce wacce take mai kyau, mun yi maraba da ita, mun yi na'am da ita, domin idan ka duba a ƙasar nan namu fa, idan aka ce misali Kirista ya ce alloli uku ne, yanzu mu musulmi mun taɓa yadda da shi? Har abada. Kuma muna so Allah ya kashe mu akan cewa Allah ɗaya ne, ba haka bane ba? To yanzu saboda shi ya zo ya ce Allah uku ne, sai ka ce ka ya ce Allah uku ne, bari ka kai shi kotu. Kaga ba zai yiwu ba. To mu abin da muke cewa shine abin da ake tuhuman ba yi ba, amma sulhu wasu khair, sulhu alheri ne. Abubuwa ne wanda za su gabatar da ko za su tabbatar da zaman lafiya da lumana. Dama mu akan tafarkin aka san malamai, musamman wanda ake ƙara, akan manhajin da aka san shi kenan, zaman lafiya da kare mutuncin al'umma da kare martabarsu. Don haka za mu zauna da ɓangaren kuma duk abin da I cannot preempt, ko ba ka ba zan iya cewa ga outcome ɗin zaman da za a yi ba.
Kuma wallahi haka ne, wallahi haka ne. Kuma zaman lafiya aka sani da ahli sunna, wallahi haka ne. Kwanciyar hankali aka sani da ahli sunna, wallahi haka ne.
Ko maƙiyanmu za su ba da shaida akan haka wallahi. A ba nan Prof ya fito ya kafirta mu ba, mu ma tunda dai irin salon kuke ɗauka, ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. A mu muna maulidi? Mu muna maulidi? Ba ma maulidi. Kuma wannan kalmar, hatta waɗanda suka ƙirƙiro bid'an maulidin a baya, duk duniya ba wanda ya faɗe ta sai shi. Ba ta cikin littafi. Da za a tsira Prof a ce nuna wani cikin malama waɗanda suka ƙirƙiro maulidin, da wanda suka ba maulidin kariya, da wanda suke ƙoƙarin ƙaƙaba shi cikin musulunci, nuna wanda ya ce duk wanda baya yin sa ba musulmi ba ne, wallahi sai dai ya fitsari a wanda ba zai iya nuna ba, babu. Shi ya ƙirƙiro ya faɗi. Amma saboda Ahlus sunna da hujja suke muƙawama da mutum. Kaji an ce a tsaya a kai Prof ƙara, ya kafirta mu da baba maulidi. Dalili ya ringa ji ta ko'ina, ruwan dalilai aka ringa masa. Wannan shine aikin hankali. Wannan shine aikin ya kamata, wannan shine aikin ilimi. Amma wawa wanda bai san abin da yake ba, yuwu sai ya ɗiba sai ya tafi can. Ba gidaje wanda bai san abin da yake ba, sai yuwu sai ya ɗiba sai ya tafi can. Soko wanda bai san abin da yake ba, yuwu sai ya ɗiba sai ya tafi can. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Allah ya ce. Amma kun gaza, gazawa ku ta bayyana, kun tozarta kanku. Wallahi ba ku taɓa tozarta kanku ba irin wannan. Wallahi a constitution ɗin gidadawa ne ku, a ilimin addinin gidadawa ne ku, a zamantakewar gidadawa ne ku. Wai haka ake tsammanin za ku haifar da gobe mai kyau? A haka ake ganin wai za ku amfana da al'umma ma? Ku ne masu tarbiyya, tur da waɗanda za ku haifa ku yi musu tarbiyya. Don bayan ku yanzu ta ya nuna ba ku da future mai kyau ma kwata-kwata. Sokanci ne kawai a ciki. Kaji lauya mai hankali, lauya mai nutsuwa, lauya da ya san abin da yake yi. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Zan ɗan sa layin waya ko masu kira ɗaya biyu, sannan sai na tashi. Ga number kira na. Wallahi abin akwai ban takaici. Da Allah, da Allah mu ku ringa mana abubuwa na karatu, ba irin wannan shirmin ba. Kuna ɓata mana lokaci. Abin da yasa ma muke zuwa muke haska ku a nan ma, saboda ina ganin gidadancin da kuke, ba kwa fahimtar gidadanci kuke. Amma in aka haska, hankalinku zai iya dawowa, ku fahimci cewa shirme kuka yi. Tunda ku na ga wato kamar yadda ka san gwano haka kuke, ba kwa jin warin jikinku in ba ana haska ku ba. Duk wanda ya ƙara zuwa ya fito gaban kotu ya hasko mana, wallahi sai mun haska masa mu ma. Ashe abin da kuka kai gaban kotu daban, abin da kuka zo ka tara yan jaridu kuna. Shi yasa mana ni nace lauyan nan kamar bai san abin da yake yi ba. Lauyan nan kamar bai san abin da yake yi ba. Ashe canja abin kuka yi. Abin da ke gaban kotu daban, abin da kuka zo kuka tara al'umma kuna gaya musu daban. Ashe canja kuka yi, kune wa lauya talƙini, ce ne kaza, ce ne kaza. Wallahi lauya, in ni ne kai ma ku, wallahi sai na ɗau hukunci a kansu. Ai da kai ake hira, me za su ringa sa ma kalma a baki? Ba aiki suka baka ba. Tunda sun baka aiki, su bakka mana ka yi bayanin aikin da suka baka. Amma saboda gidadanci, abin da kuka kai can daban, a nan abin kuma da kuka ringa laƙana masa a gaban duniya daban. Shi ya sa mana na ringa cewa a ane wa lauya talƙini a gaban al'umma. Kai, Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Amma wallahi ya kamata a ɗau mataki a kansu, wallahi. Wallahi ya kamata a ɗau mataki a kansu, ba wai sulhu ba kawai. Wallahi mataki ya kamata wallahi a ɗauka. Eh, mataki ya kamata a ɗauka a kansu wallahi, a ja musu kunne. Wallahi gaba ba za su ƙare ba. Haka kawai alƙalai suna da aiki a gabansu da yawa.
Kawai ku zo ku shagaltar da su akan wani shiririta. Ni na man fa ni na faɗi, wato burinsu kawai su ga Malam Abdallah a kotu, su dinga yi masa bidiyo, eh, gashi a gaban alkali, gashi a gaban alkali. Kawai shi kenan abin da suke da buƙata fa kenan. A to mu nan yanzu ɗaya daga cikin ku da ya fito ya ce wai da Ka'aba ɗin a Kano za a yi ta, wai manzon Allah yana sallah, wai sai karuwa da wani kare wai suka gifta. Nan fa kuka ringa cewa mu me yasa ba mu shigar da ku ƙara akan kun yi wa addinin mu ƙarya ba, kun wa manzon mu ƙarya? Me yasa mu ba mu shigar da ku ƙara ba? Ai mu ma da sai mu shiga mu ce kun wa annabin mu ƙarya, ƙarya kuke, ba inda aka yi wannan abu, ba inda manzon Allah ya zo ya sallah a Kano, ƙarya kuke yi. Ba inda wata karya ko karuwa nan suka zo suka gifta, ƙarya kuke yi. Mu sai dai mu ƙaryata ku, shine kawai, ƙarya kuke yi. In kuma da gaske ne ku kawo hadisin, ko da'ifi ne kai ko na ƙarya ne, babu, ɗirkaniya ce, gidan bid'a da shirme. Haka fa suka ce. Aka ce wai in mutum wai ya rasa tsayuwa a Arfa, wai in ya hau dutsen Dala. Haka fa kuka ce fa. Wato wannan shirman kuke so mu bakku ku ta cikin addinin mu. Wallahi ba ku isa ba to, wallahi ba ku isa ba. Ba yanda za a yi ku turo mana maguzanci cikin addini mai shiru, wallahi ba ku isa ba. Eh, idan kuna so mu yi shiru, ku sakkata mu da hujja kawai. Amma maguzancin nan wallahi yanzu muka fara yaƙarsa. Ƙarya kuke yi. Ba inda annabi ya zo ya sallah a Kano wai karya ta wannan wai ta zo wai ta gifta, ƙarya kake. Shi yasa mana Imamu Suyuti dama ya faɗi game da waɗanda suke wa annabi ƙarya, ba irin sufaye. Giza kenan gurin yi wa annabi ƙarya. Yace wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Yace mafiya sharri gurin yi wa annabi Muhammad ƙarya, ya ce sufaye. Kun fi kowa sharri gurin ƙago abu kuma na annabi Muhammadu. Kaji wai annabi Muhammadu ne wai ya je yana sallah wai a Kano, wai sai karya ta wuce wai da karuwa wai ta gabansa, wai shi yasa aka fasa yin Ka'aba a nan a Kano, aka kai ta Makka. Kaji fa ƙarya. Shi yasa na dan bid'a mahaukaci ne wallahi. Kai ka san mai hankali ba zai tsaya yana yin wannan zancen ba. Mai hankali ba zai tsaya yana wannan shirman ba wallahi. Dan bid'a mahaukaci ne wallahi, na yadda. Ko kaka sai kaga alama hauka tattare da shi. In baka gani ba yanzu, to zaka gani an jima. Wai wanda bai samu tsayuwa Arfa, wai in yawo kan Dala. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Yawa ga wani nan to yayi kira. Allah mutanen nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam.
Ya gida, ya haji, ya ibada, ya Lagos?
A ba Lagos ba ne, Kamaru ne.
Okay, Malam Ibrahim. Okay, na zata wani dan uwa ne daga Lagos. Na muna jin ka.
Ya mala kana ina gajiya?
Alhamdulillah, Malam Ibrahim.
Na kana nan da wanda suka rikice nan ne. Allah ya saka da alheri kana yi.
Amin, Malam Ibrahim.
Ai wayannan suka ai sai dai Allah ya kiyaye kawai.
Wallahi.
Ƴan gargajiya, ƴan gargajiyan ma ba su santa ba.
Wallahi dai abin akwai tozarci wallahi. Wallahi.
Babu haka ba kaka hakura haka suke dama su zo goro ne.
Kai.
Yanzu kana kai ko gaban kotu za ka yi ka a ce ai muƙabala akan salatu fati, ai za ka je don ka san ko bulala ake yi.
Ai san mace sama su kai ƙara akan nan ba.
Allah ya sa mu dace. Ga wani ɗan uwa yana kira. Kuna ɓata wa alƙalai lokaci. Ga wani nan yayi kira. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am, dan wada muke magana?
Na Usman Abdullahi.
To, Usman Abdullahi, muna jin ka.
Na da malam tattauna da ake da kuma magana da aka sa na lawyer. Ya nuna dai gaskiya biɗa ba za ta taɓa kafuwa da kanta ba, dole sai an ƙarya.
Gaskiya ne.